الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta waɗannan baitoci na wake wannan babban malami Abu Ishaq al-Ilbiri al-Garnati al-Andalusi al-mutawaffa sana 460, wanda ya rubuta dalilin wani bawan Allah matashi wanda ya zambe shi ya zage shi mai suna Abubakar, ya kuma rubuta wannan baitoci yana masa nasiha, yana yi sauran yan uwa nasiha, yana bayani akan hanyoyin da ake bi a samu ilimi mai albarka. Shine malam yake bayani akan daga cikin abubuwa da suke sa a samu ilimi shine nisantan duniya, wanda shine muke a karatunmu na baya. To yau kuma za mu tashi akan abubuwan da suke sa mutum ya dace wajen neman ilimi ɗin, domin da ya bayani akan cewa walaysat hadhihi ad-dunya bi shay'in tasu'uka hiqbatan wa tasurru waqta wa ghayatuha idha fakkarta fiha kafai'ika aw ka hulmika in halamta sujinta laha wa anta laha muhibbun fa kayfa tuhibbu ma fiha sujinta. Har yazo inda yake cewa wala tadhhak ma'a as-sufaha'i yawman fa innaka tabki in dhahikta. Sai yake ce mene? Wa sallim rabbika at-tawfiqa fiha wa akhlis fi as-su'ali idha sa'alta. Yana ce ya kai ɗalibin ilimi, ya kai mai neman rabauta, mai neman dacewa, ka yawaita tambayan Allah madaukakin sarki ubangijinka ya datar da kai, domin datarwa a hannun Allah yake. Kamar da Ibn Qayyim yake faɗa, ajma'al arifuna billahi ala anna at-tawfiqa bi yadillah, cewa duk wani malami masanin mahalicci masanin Allah, to dukkansu sun yi ijma'i, sun haɗu, bakinsu yayi daidai cewa tawfiki yana hannun Allah ne. Menene tawfiki ne? Menene datarwa? Shine kar Allah ya barka da kanka, Allah ya taimaka maka, Allah ya karɓi hidimanka ya yi maka, ya nuna maka yadda za ka yi. Amma duk wanda Allah ya bashi da kanshi, to shikenan ba zai kai labari ba, zai taɓe, zai kuma samu tawaya, zai samu rashin cin nasara a rayuwa. Shi yasa manzo Allah yake addu'a yana cewa Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Allah, rahamanka kawai nake nema, rahamanka kawai nake buri, kar ka bani da kaina ko daidai da kyaftawan ida, ko daidai da kyaftawan ido. Ya Allah, ka gyara min al'amura na gaba ɗaya. Ya Allah, ka kyautata min al'amura na gaba ɗaya. Manzala ke wannan addu'a. To dan uwa ɗalibin ilimi, in kana son ka dace, ka yawaita roƙon Allah madaukakin sarki domin ya datar da kai. Shine malam yake shiryar da kai cewa wa sallimin rabbika tawfiqa fiha, ka yawaita tambayan Allah ya datar da kai. Wa akhlis fi su'ali idza sa'alta, sannan kuma yayin da za ka yi addu'a ɗin, to ka tabbatar akwai ladduba na addu'a. Daga cikin ladduba na addu'an shine al-ikhlas, ka tsarkake zuciyanka wa Allah. Daga cikin ladduban shine al-ilha, nacewa, nanatawa, ƙwallafa rai, maimaitawa, ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi. Daga cikin ladduba na addu'a akwai hudurul qalb, zuciyanka ta halarta yayin da kake roƙon Allah ɗin. Daga cikin ladduban addu'a akwai kiran Allah da Allahumma, irin su Rabbana, kamar da shine addu'an annabawa, Rabbana atina fid dunya hasana.
Wa nada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Addu'a annabawa kenan. Rabbi la tadharni faradan wa anta khairul warithin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. Haka addu'an suke da rabbana rabbana. To daga cikin ladduban addu'a ka kira shi da rabb ko kuma Allahumma. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيده الخير إنك على كل شيء قدير. To wannan ya cikin ladduban addu'a. Daga cikin ladduban addu'a ka ɗaga hannu haka kamar mai mika hannu a bashi wani abu, ce Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim da sunayensa. Ka kira Allah da sunayensa kyawawa ko da siffofinsa maɗaukaka, duk yana cikin ladduban addu'a. Daga cikin ladduban addu'a shine ka nisanci cin abin da yake na haram. Abin da yake haram ne ka nisance shi, yana hana a karɓi addu'a. Daga cikin ladduban addu'a ka tambayi Allah a lokacin da ya ambata cewa yana karɓan addu'a, kamar lokacin ibada, kamar tsakiyar dare, halin tafiya, lokacin saukar ruwan sama, lokacin da dare ya raba kashi uku, kashi uku, kashi ɗaya na ƙarshe ɗin, to a lokacin shi ma lokacin karɓan addu'a ne. To bala ya ce wa akhlis fi su'ali idza sa'alta wa salli min rabbika tawfiqa fiha, ka roki Allah ya baka dacewa. Kana cewa ya rabbi waffiqni, Allahumma inni as'aluka at-tawfiqa was-sadad, Allahumma waffiqni wa saddidni, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Haka dai kana wannan addu'o'i kuma kana kiyaye lokutan da ake karɓan addu'a din. Sai ka ce wa akhlis fi su'ali idza sa'alta wa nadi idza sajadta lahu i'tirafa. To sai na faɗa maka daga cikin guraren da ake karɓan addu'a din. In ma kana neman dacewa din, to akwai guraren da ake karɓan addu'a. Sai ce wa nadi, ka kira Allah madaukakin sarki, idza sajadta lahu, idan kai masa sujjada, sujjadan ba mu kowa kai ba sai ma Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada, ma Allah kadai ake sujjada, ba a yi ma wani. Duk wani sujjada ma wani Allah kuma ya kafurta. Allah ka tsare mu daga wannan kafirci. Wa nadi idza sajadta lahu i'tirafa bima nadahu Dhunnun ibn Matta, ka kira shi da abin da Dhunnun ibn Matta ya kira shi. Wa Dhunnun ma abucin kifi, shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Ya kira Allah a cikin duffai guda uku. Wa nada fi dhulumat alla ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ka kira shi da irin da abin da annabin Allah Yunus bin Matta ya kira yi mahalicci, sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan addu'a nashi ta da abubuwa manya-manya guda huɗu. Na farko akwai kaɗaita Allah da tauhidinsa. Na biyu akwai ƙanƙan da kai da furuci da laifi. Na uku akwai miƙa ƙoƙon bara ta hanyar neman gafara. Sannan a na hudunsu akwai kuma abin da ya shafi tsarkake Allah maɗaukakin sarki, shine subhanaka kenan. Bi ma'ana addu'an ta haɗa ababuwa guda huɗu manya-manya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani mutum guda ɗaya da zai shiga cikin halin kakanikayi sannan ya kirayi Allah da irin wannan addu'a din, to sai Allah madaukakin sarki ya yaye masa. Sai Allah madaukakin sarki ya yaye masa abin da ya roka din kenan. Sai shi yasa yake cewa nadi idza sajadta lahu tirafa, ka kira shi yayin da kai mene, yayin da ka yi sujjada da abin da Yunus ibn Matta ya kiraye shi. Yace lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa sajaba Allahu lahu. Ba wani mutum musulmi wanda zai addu'a da wannan addu'an la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh zalimin, face sai Allah ya amsa masa addu'ansa. To ya in wana, ina muke, ina wannan addu'a? Me yasa ba ma yi? Me yasa muke mika kokon baran mu mana ƙasashe, tawayayye, kaskantacce, walakantacce ga wanda kuma maɗaukaki, mai daraja, mai karamci, mai rahama, mai jin kai, baya mayar da wanda ya roƙe shi? Me yasa ba za mu roƙe shi ba? Gashi ya faɗa mana da irin abin da muke roƙonsa, la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh zalimin. To lalle wannan addu'a yana cikin asbab na tawfiqi, cewa Allah madaukakin sarki yana datar da bawa idan yana addu'a, sai ya datar da shi zuwa hanya madaidaiciya, zuwa samun ilimi mai albarka.
To daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya dace akwai abin da ya shafi istihdarun niyyati as-salihah inda du'a wa inda talab al-ilm wa inda talab kulli shay'in mubarak wa fihi khair. Cewa duk wani abin da zaka neme shi to ka kyautata niyyanka, ka yi shi don Allah, ka halarto da kyakkyawan niyya. Sannan daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya dace a ya samu tawfiki a gurin Allah madaukakin sarki shine ya zama yana kira zuwa ga alkhairi, yana hani ga mummuna, yana umarni da kyakkyawa. To wannan yana sa mutum ya dace ya samu tawfiki daga Allah madaukakin sarki. Daga ciki akwai taimakawa mutane, biya musu bukatunsu, shiga cikin bukatunsu ka biya musu. Daga ciki akwai bin iyaye, akwai jin maganansu. Daga ciki akwai mujahadatun nafsi fi ta'atillah, kana ba da kanka wahala wajen bautawa Allah. Duk wani abin da Allah ya umurta da ayi na nafila ko kuma na wajibi ko na mustahabbi, kana sahun gaba. To wannan yana sanya maka sababi na dacewa. Daga ciki akwai abin da ya shafi nufatan lahira da aiki. Duk wani aikin da za ka yi, ka nufaci Allah, ka nufaci gidan lahira, ba duniya mai karewa ba. Daga ciki akwai kankan da kai wa mutane. Kana ganin kai ba komai ba ne, kana ganin kai ba kowa ba ne, kana tawadu'u. Wa ma tawadu ahadu lillah ila rafa Allahu azza wajal. Ba wanda zai kankan da kai wa mutane bayan Allah na ƙwarai face sai Allah madaukakin sarki ya daga darajansa. Daga cikin abin da suke sa mutum ya dace shine rashin jiji da kai. Kar kana jiji da kai, kana ganin kai ne ai kowa yana ƙasa da kai. To wannan yana sa mutum ya faɗi ba nauyi, yana sa mutum ba zai ci nasara a cikin al'amura ba, saboda duk wanda yake ji da kai sai Allah ya bashi da kanshi a gadin shi wane ne, domin baka isa ba sai abin da Allah ya ga dama kai. La haula wala quwwata illa billah. Baka da ƙarfi, baka da dabara, sai abin da Allah ya ga dama za ka yi. To wannan su ne kaɗan daga cikin sabuba da suke sa mutum ya dace a rayuwansa da kuma bayan mutuwansa. Malai ke cewa wanadi idza sadatta lahu i'tirafa bima nadahu dhunnun ibn Matta ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرأته. ولازم بابه، كلزمتي ƙofansa kana bugawa, kana ƙwanƙwasawa. Walazim babahu qar'an asahu, ka lizimci ƙofa wanda kake buƙata a buɗe maka. Ƙofan tuba ne, ko ƙofan ibada ne, ko ƙofan ilimi ne, ko ƙofan sadaka ne, ko ƙofan salloli ne, ko ƙofan zakka ne. Akwai ƙofofi, kamar yadda wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man anfaqa zawjayn fi sabilillah nudiya min hadha albab, faman kana min ahli as-salah du'iya min babi as-salah, wa man kana min babi az-zakah du'iya min babi az-zakah, wa man kana min babi as-siyam du'iya min babi ar-rayyan. Hakan nan cewa duk wanda ya ciyar da abu fi sabilillah, abubuwa guda biyu, mace da namijinsu, tufafi ne riga da wandonsu, abinci ne daga abinci da kuma kayan da da a tsotsa, mutum yana bayarwa abin da ya shafi zaujain. To wanda ya ciyar fi sabilillah za a kira shi ta wannan ƙofa din. In ya kasance ya yi zakka ne, ta kofan zakka. In ya kasance ya yi sadaka ne, ta kofan sadaka. In dai kuma yawan azumi ne ma, sai a buɗe masa wannan kofan azumi din shi ma, arrayyan kenan. To ashe Allah madaukakin sarki shi ke buɗe maka ƙofa ɗin. To duk kofan da kake buƙata a buɗe maka, in kofan addu'a ne, sai ka roki Allah ya buɗe maka wannan ƙofa ɗin. Shine walazim babahu qar'an asahu. Ka yawaita ƙwanƙwasa wannan kofan asa. Asa asalinta harafi ne ko kuma fi'ili ne annaqis litaraji, tana nuna cewa kana burin ka samu abu ne, amma a gurin Allah kuma wajibi ne, kuma a gurin Allah haƙiƙa ne, a gurin Allah haƙiƙa ne cewa Allah madaukakin sarki in ya ce asa, to tabbas zai bayar din ne. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, cewa tabbas Allah zai kankare muku laifukan ku in kun tuba kenan. Domin farkon aya, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kaga wannan asa din tabbas ne, babu shakka a cikin ta.
To Allah madaukakin sarki a sa a gurinsa ba a taraji ba ne, haƙiƙa ne. Saboda haka sai ke cewa asahu sayaftahu babahu laka in qara'ta, tabbas zai buɗe maka kofansa in ka kwankwasa, domin Allah yana son ka roƙe shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Amma wanda suke girman kai ba sa roƙon Allah, to lallai za su shiga wutan jahannama suna kaskanta. To ashe addu'an ibada ne, addu'a ibada ne. Wa da ka roƙa Allah shi kaɗansa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yaghdabu yus'alu. Allah yana fushi yayin da baka roƙonsa, amma shi kuma ɗan adam shi kuma aka san haka ne. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki maɗaukaki ne, bawa kuma kaskantacce ne. Allah baya mutuwa, bawa yana mutuwa. Allah baya cin abinci, bawa yana cin abinci. Allah baya aure, bawa yana aure. Allah baya haifa, bawa yana haifa. Allah baya haife shi ba, bawa. Duk wani abu da ka sani, to Allah laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Laysa kamithlihi shay, ba abin da ya kama da Allah. Allah yana ji yana gani, ji ba irin naka ba, gani ba irin naka ba, gani wanda ta dace da shi maɗaukaki, kai kuma kaskantacce walakantacce. Sai yake cewa sayaftahu babahu laka in qara'ta wa akthir dhikrahu fil ardi da'ba. Kuma ka yawaita ambaton Allah, ka yawaita ambaton Allah a bayan ƙasa. Lituzkara fis sama'i idza dhakarta, saboda a ambace ka a sama yayin da ka ambaci Allah. To daga cikin fa'idodin da zaka samu shine Allah madaukakin sarki mene zai ambace ka fi mala'in khairin min, kamar da Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Duk sanda aka ambaci ambaton Allah, ba ka taba ji kalilan ta zo baya ba, sai dai kathiran, cewa ku ambaci Allah mene da yawa, ba ce kaɗan ba. Kenan ambaton Allah ba iyakaci, sai dai ambaton Allah ya kasu gida biyu, gida biyun kuma ya ƙara kasuwa gida biyu. Akwai ambaton Allah na neman biyan buƙata, shi na kiransa du'a'u mas'ala. Akwai ambaton Allah na ibada tsantsa. To shi kuma na ibada tsantsa ɗin shi ma ya kasu gida biyu. Akwai ambaton Allah na ibada tsantsa wanda aka ƙayyade shi da lokaci da adadi. Akwai ambaton Allah na ibada tsantsa wanda ba a ƙayyade shi da lokaci da adadi ba. Wanne ne wanda aka ƙayyade shi da lokaci da adadi? Shine kamar ambaton Allah a bayan sallah, ambaton Allah da ake yi yayin da za a yanka dabba, ambaton Allah da ake yi yayin da aka je filin Arfa, ambaton Allah da ake yi yayin da ake dawafi, ambaton Allah da ake yi yayin da aka sha ruwa, ambaton Allah da ake yi a cikin sallah lokacin tahiyya, ambaton Allah da ake yi lokacin da aka tsaya kafin a yi ruku'i, me ya kamata a yi? To duk wani ana kiran su azkar al-muqayyada, wanda aka kayyade su da lokaci da kuma wuri da ma adadi. Kamar ambata Allah da ake bayan sallah, ba a dai ka ƙara ba, ba a dai kuma ka rage ba, daidai za ka yi. In kuma ka ga ba za ka iya ba, tunda ba wajibi ba ne, sai ka bari kenan. Amma ka yi rabi ka ce haka za ka yi, ka zama dan bid'a kenan. Ka wuce iyaka ma ka zama dan bid'a. Menene shine ka yi shi daidai wa daida. Akwai kuma ambatan Allah da aka bar shi sake kawai, aka ce ku ambaci Allah mai yawa, ambaton Allah da yawa kawai. To wanda aka ambaci Allah ba wanda aka yi kayyade masa ba, to an baka, an sake maka ingarman dokinka, sai ka yi sukuwa kawai. To amma ya halalta ka kawo masa wani adadi ka ce 10,000 ko 20,000? Bai halalta ba, wannan bid'a kenan. Duk abin da shari'a bata kayyade ba wajen adadinsa ko kuma yanda ake yinsa ko kuma gurin da ake yinsa ko kuma a abin da ya shafi hai'a da ake yinsa ko jinsin da ake yinsa, to idan ka kawo wani abu daga cikin wannan ba shari'a ta kawo ba, ka zama babban ɗan bid'a. Lokaci, wuri, yawan abun, yanda ake abun, jinsin abun, kaifiyan abun, duk wani abu guda shida dole sai ka samu umarni, ka samu shiryarwa daga ɓangaren shari'a maɗaukakiya tukunna kafin ka yi abun. Amma in baka yi ba, ka zama ɗan bid'a.
Idan kai abin da shari'a bata ce ka yi ba, to lalle ka farar da abin da manzo Allah bai san shi ba, sahabbai ba san shi ba, shikenan sai a barka da abinka. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To saboda haka wannan shine ambaton Allah. Fadhkuruni adhkurkum, Allah ce ku ambace ni zan ambace ku. Washkuru li wala takfurun, sannan kuma ku gode mini kar ku kafirce mini. Akwai hadisai da yawa sun zo akan ambaton Allah, akan mahimmancin ambaton Allah. Kaman hadithul qudusi wanda Allah yake cewa ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza dhakarani, cewa ina inda bawa nake zatona kuma ina tare da shi yayin da ke ambatona. Kaga wannan tarayya ce khassa kenan. Allah yana tare da bayinsa muminai. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina muhsinun. Yana tare da matsoran Allah, yana tare da annabawa. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Wannan tarayya khassa kenan, tarayya ce wacce take da iliminsa da jinsa da ganinsa, asma'u wa ara, wacce ta dace da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da shi yayin da ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi zakartu fi nafsi, in ya ambace ni a cikin ransa ni ma ambace shi a cikin raina. Wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala khairin min, sannan in ya ambace ni a cikin taron jama'a ni kuma sai na ambace shi a cikin taro wanda ya fi shi alkhairi, taron mala'iku kenan. Wani hadisin kuma yana cewa inna Allah ta'ala yaqul ana ma abdi ma zakarani wa taharrakat shafatahu, ina tare da bawana duk sanda ya ambace ni. In kana so ka zama kana tare da Allah to kai wata ambaton Allah. Kana so ka zama na Allah kai wata ambaton Allah. Wani irin ambaton Allah? Ambaton Allah na sunna ba na bid'a ba. Domin shaidan yana da mashiga da yawa. In ka yi ƙoƙari kana ambaton Allah sai ya sa ka zama babban dan bid'a kuma sai ka bata ibadanka. To amma ka yi irin na sunna, ka yi bid'a sam, sunna sak. An fahimta ko? Saboda haka kenan lallai ambaton Allah din manzo Allah ya koya mana yanda ake yi, ba daga murya ake yi ba. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, kar ka daga murya. Wabtaghi baina dhalika sabila wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Ba daga murya can can ba, kuma baka sauke murya ba, ka ji yadda kanka, ka ji yadda kanka ba, kuma harshen ka yana motsawa, shine wata harrakat shafatahu, harshen ka yana motsawa, kana ce subhanallah subhanallah alhamdulillah, kana jin me kake faɗa, amma ba ce ka daga murya ba, ya zama kana riye kenan ma. To lalle wannan shine a ambaton Allah wanda ya zo a cikin sunna. To wani fa'ida da ka samu in kasance mai yawan ambaton Allah? Yana da fa'ida masu yawa. Daga ciki ya turudu shaitan, yana koran shaitan. Daga ciki zulul hamma wal gham, yana kawar da bakin ciki da damuwa. Daga ciki yasu zakira a mahabatan, yana baka haiba da farin ciki da annashuwa. Daga ciki yurithul hayatul qalb, yana rayar da zuciyanka inda kana yawan ambaton Allah. Suna da yawa. Yuhuttul khataya wa yudhhibu as-sayyi'at, ambaton Allah yana tafiyar da mene? Da kurakurai, yana shafe laifuffuka. Nurul lidhakiri fid dunya wal akhirah, yana haskaka ma mai ambaton Allah din guri, yana gani, yana bashi haske a fiskansa. Inda mutum na yawan ambaton Allah kana ganin sa kawai yana walƙawa mana. Sannan sababun ne li idlalillahi ta'ala al-abda yawm al-harr al-akbar fi dhilli shar'i fi dhilli arshi, cewa wannan ambaton Allah din yana sabbaba maka Allah madaukakin sarki ya sanya ka a inuwan al'arshi ran da ba wani inuwa sai wannan inuwa din. Sannan adh-dhikru ra'su shukri, fama shakara Allah ta'ala man lam yadhkurhu. Ambatan Allah to shine asalin kololuwan godewa Allah. Domin ashukuru ana yin sa da gaba, ana yin sa da harshe, ana yin sa da zuciya. Afadatkum na'ama minni thalathatun yadi wa lisani wal dhamirul muhajjaba. Cewa da zuciyana da hannuna da bakina da harshe na da su nake godewa Allah. Ba kawai ka faɗa da baki kawai ba, ba kawai ka yi da hannu kawai ba, duk gaba ɗaya abun godewa Allah ne. Allah madaukakin sarki mun gode maka. Allah ka ɗaga darajar mu da ambaton Allah. Ga wani hadisi bari mu karanta daga Abu Huraira. Manzo Allah yake cewa Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum, shin ba zan ba ku labari ba akan mafi alkhairin ayyukanku, wa azkaha inda malikikum, kuma wanda yake yafi yana da tsafta, bi ma'ana tsaftansa ya kai mukura a gurin mahalicinku, wa arfa'iha fi darajatikum, kuma yana daga muku darajanku, yafi komai daga muku daraja, wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal fiddati, kuma wal wariqi, cewa yafi muku alkhairi akan ku ciyar da ku bayar da kyauta ko sadaka ko zakka na zinare da dirhami, ya fi shi alkhairi. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, kuma ya fi alkhairi akan haɗuwa da abokan gaba, fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, ku haɗu da su ku bugi kawunansu, ku bugi wuyoyinsu, su ma su bugi wuyoyinku, ya zama cewa an yi buga in buga, an yi jina-jina. To amma in faɗa muku abin da ya fi wannan alkhairi? Qalu bala ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah ka faɗa mana. Qala dhikrullah, shine ambaton Allah. Dhikrullah, ambaton Allah. Ashe malam yayi gaskiya cewa akthir dhikrahu fil ardi da'ban lituzkara fis sama'i idza dhakarta, cewa kai wata ambaton Allah a bayan ƙasa, a duniya, a gidanka, a motarka, a ɗakinka, a wajen baccinka, wajen shiga bayan gidanka, fitowa daga bayan gida, shiga gida, fita daga gida, zuwa masallaci, shiga masallaci, fara sallah, kullum kawai ambatan Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Manzo Allah ya kasance yana ambatan Allah a dukkan halayensa. Kowane hali ya samu kansa yana ambatan Allah. Kar ka mance da Allah sai Allah ya manta da kai. Nasullaha fa nasiyahum. Saboda haka kenan mu yi wata ambaton Allah sai Allah ya ambace mu. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ambaton Allah yana da girma, yana da daraja, kuma ga falalansa mun faɗa. Saboda haka ya kai ɗalibin ilimi ka fi kowa ambaton Allah, saboda Allah ya yi albarka ma rayuwanka kuma ya datar da kai. So sai malam sai yanzu kuma zai juya baya ya koma yana nasiha wa kansa, saboda duk sanda mutum ya kai wajen yin nasiha wa mutane, in dai shi bai gyara kansa ba, to nasihansa tana da tawaya, kuma mafi yawanci ma ba a karɓar nasihansa. To ana so ka fara gyara kanka, kuma yayin da kake nasiha kar ka ji cewa ai ka fi kowa ne. Tana yawan da kake masa nasiha ma ya fi ka, amma haka ya wani kuskure sai ka gyara masa. To sai malam sai yake nuna mana wannan cewa yayin da kake yin nasiha kar ka ɗauka cewa kai kuma ka kuɓuta ne, a'a kai ma akwai naka din. Sai ya koma yana zargin kansa shi mai nasihan, shi ne da mu ji a karatunmu na gaba insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها 9 حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.